Idan ba ka san yanayin mata ba a daidai wannan lokacin, sai ka ga an samu matsala. Sai mijin ya fara ɗura-ɗuran ashar, yana zage-zage. Dan kaza kazan ki ne zaki fashe da kuka, ke ɗin yar ƙaramar yarinya ce. To irin wannan sai a samu matsala, sai kaga miji ya naɗa mata duka, ya ce haka wai take fashe masa da kuka. Kuma yanayi ne, shine abin da Bature yake cewa PMS da kuma PMDD. Yanayoya ne wanda in mace ta tunkaro wa al'ada, miji sai dai ya haƙuri. Wata ga wani abin kana so a yi, sai ta ce ma ba za a yi ba. Kuma ka ce ɗanka ya tashi ya yi, sai ta ce ba zai yi ba shi ma. Wata kuma bayan haka ita ba a haka take ba. Wata yanayin abin da zai zo mata haka kawai za ka ji tana ta bala'i da 'ya'yanta. Abin da bai kai yaran ta zage su ba, sai ka ji ta rufe yara da zagi, wani duka. To yaran kansu sai dai su yi haƙuri. To kai kuma mai gida, kai da ka auro ta, kai ya kamata ka riga sanin wannan matsaltsalu. Akwai wasu yanayoya da lokuta wanda ya kamata mai gida ya san mace, domin akwai matsala a yanayin. Kamar san Allah ya ce da zai umarci mace ta yi wa miji sujjada saboda matsayinta a wurin, saboda matsayin mijin a wurinta. وعن أم سلمة رضي الله عنها قالت: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أيما امرأة ماتت وزوجها عنها راض دخلت الجنة. Bazan Allah ya ce a kowace mace ce ta rasu, a halin da ta rasu, a lokacin da ta rasu miji ya yarda da ita, baya fushi da ita, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan mata za ta shiga aljanna. Turmizi ya rawaici wannan hadisi. Kenan ashe na daga cikin rukunin shiga aljanna mace zama tana ƙoƙarin yardar da mijinta. وعن معاذ بن جبل رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا تؤذي امرأة زوجها في الدنيا إلا قالت زوجته من الحور العين: لا تؤذيه قاتلك الله، فإنما هو عندك دخيل يوشك أن يفارقك إلينا. رواه الترمذي وقال حديث حسن. Yace mana wannan hadisi, manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ya ce, in ji Mu'azu dan Jabal, ba wata mace da za ta cutar da mijinta a duniya, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce face matarsa daga matan aljanna sai ta ce ma ita wannan matar ta duniya. Amma ba ita matar duniyar ba za ta ciyo ba. Ana faɗa musu ne wani sirri da manzon Allah ya buɗe musu su sani. Duk matar da ta cutar da mijinta a nan duniya, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce face matarsa ta aljanna, idan ɗan aljanna ne, za ta cewa ita wannan matarsa ta duniya, karki yadda ki sake cutar da shi, domin Allah zai tsine miki. Ki ma sani tukunna, zamansa a wurinki kamar ɗan shigowa ɗaki ne ɗan kaɗan. Ma'ana idan ka shiga ɗaki za ka dawwama a ɗaki ne? Ai ka ɗan shiga ka ɗan yi buƙatar ka fito ne ko? To a nan matar aljanna sai ta ce wa matar duniya ɗin, ta zamansa a wurinki ba mai yawa ba ne, ba daɗewa zai baro gunki ya dawo gurinmu, ya kusa ya baro gunki ya dawo gurinmu. Don haka idan mace mai kishi ne, sai ta yi iya bakin ƙoƙari. Su ma kuma a matan aljanna suna da tsananin soyayya ga matansu ne, ga mazajensu na duniya. Turmizi ya rawaita hadisi, ya ce hadisin mai kyau. وعن أسامة بن زيد رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ما تركت بعدي فتنة هي أضر على الرجال من النساء. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce a ban bar wata fitina ba a bayana wanda wannan fitinar ta fi tsananin cutar da maza, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce kamar mata. Ma'ana Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce bai bar wata fitina a bayan ƙasa ba wanda ta fi takura wa maza kamar mata. Ma'ana mata babbar fitina ne a wurin maza a duniyar nan. To shi yasa za mu ga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya cire hikimar kullum yana da kyau a dinga yi wa mata nasiha, saboda suna da gaggawar murɗewa cikin ɗabi'arsu. Yanzu nan za ka ganta tana biyayya, an jima kaɗan za ka ga ta murɗe. Wanda Allah ya bashi ta gari zai ta jin daɗi, wanda Allah ya haɗa shi da baƙauya wadda bata iya zamantakewa da miji ba, to fa ya shiga uku. To don haka nake yawan faɗa, iyaye mata kasance wai sai ran da za a yi kai yarinya ɗakin miji wai a zannar da wasu tsofi a ce wai za su yi mata nasiha. Ke uwarta kin gama koya mata komai kafin wannan ranar, ko kuma baki koya mata ba, to tsofin nan ba abin da za su koya mata, dan su ma tsofin ba a sanya suka zanna da mijin nasu ba wasu, sai dai Allah ya kiyaye. To amma su ma mazan fa su ji tsoron Allah. Ka an gama nasiha a mata, miji ya gama ta tana yi mar yadda yake so, shi kuma ya dinga bullo mata ta wata hanya. Ya ji tsoron Allah. Wallahu a'lam. Za mu haƙura haka nan mu tsaya. Abin da muka faɗa daidai na alkhairi, Allah ya ba mu ladansa. Abin da muka kuskure saboda ƙarancin sani, Allah ya sanar da mu, ya fi mana. A gurguje.